Sayyidi Abdullahi ya fi uban kowa.
Mahaifan annabi sun fi mahaifan kowa, sai da Amina ta fi mahaifiyar kowa, sai dai Abdullahi ya fi uban kowa.
Na audoki yau babu linzami, zan fita kan wani ɗan iska ƙazami wanda yake zagin iyayen masumi. Baƙin gilas na sa aiki na shiryo zan yi babba. Nana Amina, Allah bai yi uwa irin ki ba, tsarkin nasaba domin kin haifi shugaba. Kin haifi shugaban da Allah bai yi kamar sa ba, duk mai zagin ko ba a yi masa tarbiya ba.
Mahaifan annabi sun fi mahaifan kowa, sai da Amina ta fi mahaifiyar kowa, sai dai Abdullahi ya fi uban kowa.
Ba a taɓa yin uba irin Sayyidi Abdullahi ba, shi ne wanda Rabbi ya sawa hasken shugaba, shi ne mahaifin Sayyidi Rasul shugaba. Ko Abu Lahab ba zai zagi mahaifan annabi ba. Tun daga kan Adamu ake tsarkake shugaba, har zuwa kan Abdullahi ba a gushe ba. Ba a taɓa samun masu bautar wani Allah ba, sukar nasabar annabi ba ƙaramin jahilci ne ba.
Mahaifan annabi sun fi mahaifan kowa, sai da Amina ta fi mahaifiyar kowa, sai dai Abdullahi ya fi uban kowa.
Ramatan lil alamin ramar halittu, daga kan rayayyu har zuwa matattu, kai ne ramar duk abin da ya zo a karatu, in ban da kai Allah ma ba zai bar mu ba. Annabi Muhammad shi ne zai yi ceto, annabawa za su ce a je gurinsa domin ceto. Dukkan halitta annabi zai ba mu ceto, mahaifansa ya za a ce ba za su samu ba.
Mahaifan annabi sun fi mahaifan kowa, sai da Amina ta fi mahaifiyar kowa, sai dai Abdullahi ya fi uban kowa.
Idan ka ce da ni wai kana sona, sai kuma ka zo kana zagin iyayena, me kake nufi? Ko hankali na ka raina?
To ko
dabba ba za ta yi abin da suke ba. Ɗaukar cikin shugaba ba zai zama rama ba, shayar da shugaba shi ma ba zai zama rama ba. Karuwa ta shayar da kare ko baka sani ba, maganar da kuke masa hankali ba za su yi ta ba.
Mahaifan annabi sun fi mahaifan kowa, sai da Amina ta fi mahaifiyar kowa, sai dai Abdullahi ya fi uban kowa. Mahaifan annabi sun fi mahaifan kowa, sai da Amina ta fi mahaifiyar kowa, sai dai Abdullahi ya fi uban kowa.
Duk iyayen annabawa su ‘yan aljanna ne, sai mahaifan annabi zaka ce ‘yan wuta ne. Kawai dai kai kana aikata ɓatanci ne, to uwar ka mu baka gaya mana makomar ta ba. Wai menene amfanin maganar ne? Wani saƙon kake son isarwa da mutane? Ko akwai ta cikin kalmar shahada ne? Burinka kawai ka yi ɓatanci ga shugaba.
Mahaifan annabi sun fi mahaifan kowa, sai da Amina ta fi mahaifiyar kowa, sai dai Abdullahi ya fi uban kowa.
Muna kiran gwamnati ki doka da oda, Tsakani da su kuma ki zama shaida. Gwamnati akan annabi mu ba ma saranda. Ko za a kashe mu ba za mu daina kare annabi ba. Ko kun gane masu yin sabi a nan duniya, su shiga masallaci su ta zabuga a shari'a. Aƙidarsu sun raina kowa a nan duniya, har mahaifan annabi suke zagi ba su san kunya ba.
Mahaifan annabi sun fi mahaifan kowa, sai da Amina zaɓi mahaifiyar kowa, sai dai Abdullahi ya fi uban kowa.
Maganar da suke cikin ta ba sociology, zancen nasu cikinsa ba ideology, ko philosophy ko ilimin technology, idan mutum ya yi sai ya girmama mahaifan shugaba. Masu wannan ɓatancin yau ga tambaya ta, Dakta Jaki uwarka aljanna ko wuta? Jalo Jalingo ubanka aljanna ko wuta? Ku yi mana bayani ba sai an je lahira ba.
Mahaifan annabi sun fi mahaifan kowa, sai da Amina zaɓi mahaifiyar kowa, sai dai Abdullahi ya fi uban kowa.
Shi daga da Jaki da Fir'auna yake kama, Jalo Jalingo da Abu Jahil yake kama, shi Babba Hotoro da Zulkuwaisara yake kama. Duka masu aƙida irin ta su ba za su ga annabi ba a duniya
da lahira.
Ni Amira fadar yabo na rasa me zan yi, an taɓa mahaifan annabi ko me ya kamata yi. Na tsara kasida domin kare walidan nabi, ko da rai ko ba rai ba za mu daina kare annabi ba.
Mahaifan annabi sun fi mahaifan kowa, sai da Amina zaɓi mahaifiyar kowa, sai dai Abdullahi ya fi uban kowa. IBM on the mix.
Mahaifan annabi sun fi mahaifan kowa, sai da Amina ta fi mahaifiyar kowa, sai di Abdullahi ya fi uban kowa.
Mahaifan annabi sun fi mahaifan kowa, sai da Amina zaɓi mahaifiyar kowa, sai dai Abdullahi ya fi uban kowa.